Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 8 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da wata magana ta gaskiya irin ta haƙiƙa, cewa fitina kwana take yi, Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Sanin kowa ne dai maja-majar da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi ta hanyar saka sunan ƙasarmu cikin wata fatalwar ƙungiya da ake kira da suna AES bai ai hida da ido ba. Saboda yara warin ɗiyan cikunansu sun musu wayon cewa wai su amince da wani abin da ake ce ma confederation, wai su waɗannan ƙasashe uku, Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, in aka taɓa ɗaya daga cikinsu to shi kenan tamkar an taɓa su su duka. Abin da ke sa suna ɗaukar jami'an tsaro FDS kima masu albarka suna shiga sharaba shanun rikicin cikin gidan ƙasar Mali da suke nan suna yi tare da 'yan tawayen CSP masu neman 'yancin yankin Azawad. Lokacin da Assimi Goita da Ibrahim Traore suka zo a wannan ƙasa, aka ce wai an yi murna, an ji daɗi sakamakon shiga Kidal da aka yi da dai sauransu. Idan ba a manta ba, an gani sakamakon da aka samu a dalilin rikicin da aka yi a yankin Shinzawatan. Daga nan matsaloli suka taso, abu ya koma cacce kuce, mutanen da ke rayuwa a yankin Azawad suka fara nunin su Cani da 'yan yatsa. Yanzu ta kai inda muka fara ganin bayyanan wasu hotunan bidiyo suna yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda wasu matasan Abzinawa suka ɗauki makamai suka ce su ga su cikin yankin Azawad domin su je su kama ma 'yan uwansu sakamakon walakanci da nuna wariyar al'umma da ake nan ana nuna musu. A cikin wannan bidiyo da ya yi ta yawo cikin shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, an shi waɗannan matasa suna ambata sunan Cani, suna nunin shi da ɗan yatsa, suna kwatanta cewa duk fitinar da ta taso alhaki bisa kan shi. Rikici iri-iri, fitintunu kala-kala Cani yake ta haddasawa cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Yanzu ga lamarin ta'addanci ya sha mana kai, yana mamaya, yana ƙarawa ba tare da an ɗauki mataki ko ɗai ba. Sa'an nan kuma aka buga bayyana ƙungiyoyi na tawaye kala-kala a sassa daban-daban na ƙasar nan. Zancen nan da ake, har yanzu akwai wasu daga cikin jami'an tsaro a FDS mu a cikin hannuwan wata ƙungiyar tawaye ta FPG. To ko bancin haka, wasu ƙungiyoyi guda huɗu sun haɗe a ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira da suna CFLN, wanda suka ƙalubalanci waɗannan sojoji 16 ta hanyar cewa babu gudu babu ja da baya, sai demokaradiyya ta komo ta wanzu, doka da oda ta sami gindin zama, gaskiya da adalci sun tabbata cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma ba za su kwasa ba sai sun murƙushe Cani da kwambaganin da ke rufa masu baya. To yanzu kuma ga wagga ta bullo, inda waɗanga matasa suka nuna cewa su ba za su yarda ba ana shiga shara ba shanu, ana amfani da wasu daga cikin mutane cikin ƙasarmu ana yaƙar 'yan uwansu da ke cikin yankin Azawad. Hakan ya tilasta musu ɗaukar makamai. Su ma suna ikirarin cewa wanda suke zargi da jayo ma Nijar wannan fitina shine ake kira da suna Cani. Kenan a iya cewa Cani babbar fitina ce cikin ƙasarmu ta Nijar. Matsaloli iri-iri, kala-kala yake jayawa ba tare da shi kan kanshi ya san hanyoyin da za ya bi ya magance su. Kenan a iya cewa kwaɗo ne ba ya shan ruwa ya ɓata. A wani labari na daban wanda shi ma ke da nasaba da taɓarɓarewar tsaro cikin jihar Tillabéri. Idan ba a manta ba, akwai wata ƙungiya da ake kira da suna Komite Union Tillabéri da ta fitar da sanarwa a shekaran jiya ga kusa, wanda ta nuna cewa Ita ba ta yi zato balantana tsammani ba cewa haka al'amarin waɗannan sojoji 16 yake. Kenan shine abin da ake ce ma kare na inda kake inda za ka yaran ma. Sun yi da na sanin taɓawar da suka yi ma waɗanga sojoji, saboda a cewar su sojojin sun alkawarta musu cewa za su kawo ƙarshen ta'addanci tsawon watanni 6 kacal. To yanzu gashi har an shekara ta biyu, al'amarin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi, yana ta lalacewa cikin jihar Tillabéri da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan. Sun ce ana kame 'yan kasuwa, ana kame malamai, ana kame bisashe, an kore mutane, an raba su daga garuruwansu, an hana mutane noma, ana ga amsar zakka. Sun ce kuma babu shiga babu hita a sassa daban-daban cikin jihar Tillabéri. Wanga abu shine ake ce ma rige-rige sakwab. Ashe sojojin ba su iya barkata komi. Kai sai da ta kai su ga cewa ƙara jiya ga yau, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine gwanin iya iko, ya san darajar talakawa, kuma ya nuna cewa lalle akwai alkawari tsakanin shi da al'ummar wannan ƙasa, saboda duk lokacin da wani abu ya kwaru sai ya saka takalmin shi ya je da kanshi ba saƙo ba, ya jajanta ma jama'a, ya ƙarfafa ma jami'an tsaro FDS mu ƙarfin gwiwa, kuma ya sa an ɗauki matakin daƙile da yawa daga cikin abubuwan da suka yi ta faruwa. Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, kowa ya ga yadda aka yi ta mai da mutane cikin garuruwansu na ainihi. Al'amarin da ya kwaru garin Anzuru, sai Allah ya naɗe ƙasa ta ba a mance shi ba. Zuwa irin shi na farko da wani shugaban ƙasa cikin ƙasar mu ta Nijar ya yi a wannan yanki da bakinsu suka kwaɗi. Wani tsoho ya hito ga kili ya kwaɗi da babban murya, ya ce Allah ɗaya kasansu sai kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yanzu dai ta kai inda mutane sun gane ƙarya ce ake makorama ruwa na raki. Mutane sun komo daga rakiyar waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa, waɗanda ba su da aiki sai ɓadda idan 'yan kallo, sai yi ma mutane sheri da ƙarya da ƙasafi, da kuma ƙirƙiro abubuwa iri-iri kala-kala domin a ɗauki hankalin al'umma, a sa su mance da mawuyacin halin da suke ciki. Wajen wannan taro da shi Komite Union Tillabéri ya yi, sun yi ƙorafin cewa mutane ko suna cikin mawuyacin hali. Kuma sa'an nan mutane yanzu har sun fara ɗumin cewa kakin su zo suna kwatanta ma mutane resilience, resilience, mutane su yi hankuri, ça va aller, yaushe abin za ya daidaita, kasancewar su ba cikin wannan mawuyacin hali suke ba. Talauci da yunwa da fatara suna damuwa al'umma. Kai dai a takaicen takaicewa, duk da ba su hito hili suka bayyana shi sosai sosai cikin sanarwar ta Komite Union Tillabéri, sun yi kuka da wata muguwar tabi'a da aka yi. Suna masu cewa yayin da ake kashe al'umma a cikin garuruwa daban-daban cikin jihar Tillabéri, akwai wani gari da aka kai sojoji wai don su ba da kariya ga 'yan uwan wasu sojoji. A'a, ku hito ga hili, saboda ranar wanka babu ɓoyen cibiya. Ku ce Cani ya kai sojoji cikin garinsu na Tukunas su ba 'yan uwan shi kariya. Da yawa suna kwaɗi da babban murya, kai ban da sojoji, akwai mutane da yawa waɗanda aka ce Cani ke da alhakin ba su makamai su kare kansu, wanda kowa ya gani irin abubuwan da suka yi ta faruwa. Har kwanakin gama an ce suna nan suna ta aikata wannan karan aiki, suna yin ramuwar gayya akan wasu ƙabilu da ke rayuwa cikin garin na Tukunas. Za mu zo da cikakken bayani game da haƙiƙanin abin da ke kwaruwa cikin garin su Cani Tukunas. Ko kakin mu karkare wannan shiri, sai mun jajanta maka Muhammadu Laminu Baban Yara. Bisa ga dukkan alamu, ko a haɗi ko ga a haɗi, mun jiya ga shanun talla. Ana kishin kishin cewa kana nan kana shirye-shiryen ya da ƙwallon mangwaro domin kawai ka huta da ƙuda, ma'ana kana son ka yi marabus. Yayin da su kuma suna shirye-shiryen cewa a'a, su suka yi maka korar kare saboda incompetence, ma'ana ka kasa hidda su ga wuta. To yanzu ba mu sani ba tsakanin Muhammadu Laminu Baban Yara da waɗanga sojoji 16, kaka al'amarin za ya kasancewa, ko kowa ta yi kaye, ko kuma in ta yi kayan cewa za a yi bisa buhu ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.